Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, tauraron mu na gida, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon, a inda za mu dora daga inda muka tsaya a ci gaba tattaunawar mu da Malama Hadiza Musa na Allah. Mun ji faɗi tashin da Hajiya ta shiga, a yanzu kuma za mu ji ya ta shawo kan matsaloli ko kuma ƙalubale da ta fuskanta a rayuwarta da kuma abubuwan da za mu iya amfana daga ciki. Hajiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna farin cikin sake kasancewa da ke da Allah ya ara mana lokacin muka sake haɗuwa ko muka sake zama zaman nan da ke inda za mu ci gaba da tattaunawar mu a inda muka tsaya a baya. Mun ji halayen ko kuma yanayin da aka shiga a baya da kuma irin faɗi tashin da aka yi. To shin Hajiya, ya aka fito ko kuma yanda aka shawo kan ƙalubalen nan da aka fuskanta a rayuwa?
To, alhamdulillahi, kamar yadda na gaya miki a baya, a kullum ina gode wa Allah da duk abin da mutum ya shiga ciki ko yana ciki ko ya tsinci kansa a ciki, ba shi da abin da zai iya yi sai dai ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Rayuwa yana kasance ga ɗan adam da yanayinsa da yanda zai tsinci kansa, ba komai ba jarabta ce ta Ubangiji. In ka cije ka daure ko me ko nisansa ko me indai da numfashi za ka gani waraka a ciki. Kamar yadda na gaya miki a baya yadda abubuwa ya kasance a gare ni har na kai ga lokacin da har na yi aure da sauran abubuwa. Ina faɗin tashi a kan wannan matsalar. Har na yi miki magana yadda nake musuluntar da iyayena da 'yan uwana. Ina cikin faɗin tashi, matsaloli dai yana ƙaruwa. Har na kai na dawo, na kai na dawo, na kai na dawo, ina cikin ganin abubuwa iri-iri. Har ya kasance Allah ya fara warware mun al'amarina game da abin da nake ciki. Babu abin da zan ce da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ina faɗakarwa da duk al'umma wanda suka tsinci kansu a halin da nake ciki su bar wa Allah, shi ne mai yi, shi ne mai isa. A yanzu haka ƙarfina da nauyina da ɗaukan nauyi abubuwa ya ƙaru. Saboda akwai waɗanda nake musuluntarwa, wanda nake nema taimako daga al'umma, gwamnati, masu hannu da shuni, da wanda yake da ra'ayi da niyya da zai taimaka. Saboda mutane yanzu da nake musuluntarwa iri-iri, ba Inyamurai kaɗai ba, duk kowane kabilan da ya taso zai zo gurina, za a kira ni a ce gashi gashi, saboda sani nan da aka yi a Kano. Babu babbar ƙalubale a gare ni, abin da nake fuskanta kuma nake nema a yanzu haka shine muhalli. Muhallin nan yana da babbar da abin da nake nema, duk wanda ya musulunta dole in nema mashi muhallin ajiye shi, sannan in nema abin da zan bashi ya riƙe kansa na sana'a.
Na sana'a da kuma yau da gobe da aka ce sai Allah.
Yauwa. To, duk wannan shine babban ƙalubale a gare ni yanzu. Saboda suna shiga waƴansu halaye. To na samu wannan na ajiye, hanyar aikinsu ba zai gagara ba ko hanyar kasuwanci ba zai gagara. Duk wannan abubuwa shi ya kawo in shiga nan fita nan, duk kowane sana'a babu abin da ban iya ba, har noma.
Kin ciki.
Noma shine wanda nake yin yanzu ƙarfinsa, wanda duk ba abin da bana noma idan Allah ya nufe ni. Saboda noman nan da kuke ji kuke gani akwai albarka. Duk wanda ya rungumi noma to yana tare da hanyar samu.
Na'am, masha Allah.
Eh.
Ga waɗanda suke kallo a yanzu, musamman ko irin matan da su ma suka fuskanci irin ƙalubale ko kuma irin matsalolin da kika fuskanta, ta ya za su samu mafita da kuma yadda su ma za su ce to ga yanda zan samu nima in shawo kan matsalar da nake fuskanta ko kuma abin da suke ci.
Eh, wannan maganan da kika yi game da waƴanda suna tsinci kansu a wani hali da sauran abubuwa. Abu guda ɗaya dama na faɗa a baya. Na ce ka dogara ga Allah kuma kar ka sa kanka mutuwar zuciya ka ce wani sai ya baka. Yana tare da wanda zai ƙara wahala da kai. Amma ko mai mutum zai baka, ka nema ya kafa ka, ba wai ya ciyar da kai ba.
Ya kafa ka, ya baka abincin da zai baka ka ci, gwara ya baka abin da za ka je ka nema na karan kanka. Shine za ka samu ci gaban rayuwa. Kuma haƙuri da cijewa da daurewa, kowane irin ɗan adam yana tare da hanyar da Allah zai jarabce shi. Haƙurin nan shine babbar komai da wanda Annabi ya ce a gaje shi. To in ka gaji Annabi Muhammadu Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, to ka yi babbar arziki. Shine akan abin da zan ba mata shawara, su fita su nema ko yaya har wani ya ci a ƙarƙashinsu.
Alhamdulillah. Hajiya, in kika duba baya da kuma yanzu, wane irin ci gaba za ki ce kin samu daga lokacin nan da kuma izuwa yanzu kuma da muke tare da ke?
Alhamdulillahi, daga bayan har yanzu, saboda lokacin da na musulunta, na muku magana ta baya, ina ƙarama har nake ɗore nake yi wa Allah ibada, har ya kai ya kawo na kai ga aure, na aure, na haihaifa.
Ƙwarai. Eh.
A ganin wannan ibadar babbar ci arziki gaba da na samu.
Ƙwarai.
Na biyu, Allah ya sa na zo na yi aure, na haifi 'ya'yana. Na uku, wannan abun da zan cewa haƙuri da cijewa da roƙon Allah, Allah yana son mai naci. Shine ci gaba ta yanzu har na kai ina noma, ina samun wani abu da sana'ata. Ya kai ya kawo akwai abubuwa mutanen da suke jin labarina da sauran abubuwa, aka dinga ɗauka na a matsayin North West Coordinator. Har ya kai ga noma ina yi, ga kuma abin da aka bani riƙo na farmers na Agro Alert Commodity, wanda ni ce North West Coordinator gaba ɗaya a Kano da state na guda bakwai.
Kafin ki fara noma nan akwai sana'ar da kike yi ko aikin da kike yi kafin ki fara noma?
Na sana'a kai, domin kuwa abin da na yi a rayuwata har na aure da kaina. Ni na aure da kaina, ni ce uwata, ni ce ubana, ni ce yayye da waƴansu abubuwa. Na zo na zauna na kuka ga Allah, na ce Allah gani gare ka. Saboda a lokacin na kai shekara 15, zan shiga na 16. Na gani babu abin da zai ceci rayuwata wannan lokacin sai aure. Shine nake suya doya da dankali da ƙosai. Har na yi shekara 1 da wata 9 na samu abin da zan aure da kaina. Allah ya sa na samu, na kuma samu miji, sai na yi aure. Na tafi gidan miji.
Na'am, yanzu iyalin 'ya'yanki nawa yanzu?
'Ya'yana biyar ne.
Masha Allah. Masha Allah, Allah ya raya su. Dukansu maza ne ko ya sunayensu kuma?
A maza huɗu na mace ɗaya.
Na'am, masha Allah. Babban su ya gama makaranta ko ya wane mataki karatu suke?
Alhamdulillah, ya gama NYSC, yanzu yana so ya ci gaba da masters ɗin shi.
Na'am, masha Allah.
Eh,
Me ya karanta?
ya karanta physics.
Lallai. To masu kallon mu, za mu ɗan dakata a nan, in muka dawo insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku dakace mu. Barkan mu da dawowa, ga yanzu ga mu a gonar Hajiya inda za ku biyo mu da mu ga yadda hirar za ta kasance da ita. Da Hajiya, kin ɗau tsawon wane lokaci kina aikin noma?
To ba abin da zan ci sai zan ci alhamdulillahi, domin kuwa uban 'ya'yana ne ya koya min noma lokacin da suke noman alkama zuwa wajen ɓagwai.
Har can kuke zuwa?
Eh, har can suke zuwa a lokacin. Da ni kuma na zo na abubuwa da na gaya miki na musulantarwa da abubuwa ya yi yawa, ni ma sai na koya har ya kai ga noman shinkafa, alkama, gero, dawa, maiwa, albasa, karas, kabeji and cucumber.
Kina zuwa da shi wani lokacin kenan kuna yi tare ko kuwa ya?
Shi nashi daban, wannan nawa ne da na horu ne nake yi tawa ɓari na daban, saboda ya ce in yi nawa daban, ya yi nashi daban, saboda kowa ya gane me ya samu, me ci gabansa a kan harkar nomar.
Daga nan. Me ya samu ƙwarai.
Eh.
Daga lokacin nan zuwa yanzu an ɗau kamar tsawon lokaci ko shekara nawa daga lokacin da ka fara zuwa yanzu?
Eh, daga wannan lokacin zuwa yanzu, a lokacin ina ma goyon yaro na first son ɗina, lokacin 1991, mulkin Kabiru Gaya a lokacin.
Eh. Kusan shekara 23 kenan kusan in ce ko fiye.
Shine.
Da me da me kike nomawa a gonakin naki kuma gonakin ki nawa?
Ina noma abubuwa da yawa kamar yadda na faɗi a baya, akwai da damuna, abin da muke noma da damuna, muna noma shinkafa, masara, gero, dawa, maiwa da tomatoes da attaruhu da tattasai.
Na'am.
Sa'ilin nan kuma sai noman rani, muna noma kayan gwari, shi ake kira fadama, kamar su tomatoes, kabeji, cucumber, karas da albasa.
Na'am.
Shine makamantar duk abin da muke nomawa in Allah ya nufa.
To, ɗazu a baya a hirar da muka yi kina aikin ƙungiya saboda ke ce kusan mai tafiyar da ƙungiyar manoma haka da sauran albarkatun noma. Ta ya kike haɗa nomanki da kuma tafiyar da wannan aikin ƙungiyar?
Alhamdulillah, saboda ƙungiyar na Agro Alert Commodity ɗin ya ƙunsa duk ƙungiyar noma gaba ɗaya da masu kiwo, da kiwon kifi da kaza da dabbobi, kowace iriyar dabba ce muna yin sa. Mu muna nuna wa mutanenmu ga yanda za su zo, mu nuna musu, mu koyar da su yanda za su tashi su yi abun su samu albarka, ba wai su je mu faɗa musu a baki su je su aiwatar da abin da muka gaya musu babu riba, babu amfani abun. Saboda gona yanda kike ganin sa sunan shi gona, ba yanda inda ya kamata a ɗauke shi, in baki ɗauke shi a hakan ba, ba za ki samu abin da kike nema ba.
So, ta ya kike haɗa tafiya? Kina da mataimaka ne ko kuma ya kike samu kike kula da gonarki da kuma ƙungiya? Kuma na san ga kuma tafiyar da yaranki da kuma iyali baki ɗaya.
To shine ko abin tambaya na, saboda abun is terrible.
Mm.
Sai mai haƙuri, sai kuma mai jajircewa, sai mai juriya.
Gaskiya.
Saboda gonar ina da masu amana. Local government da yawa nan Kano State ina noma. Wannan shine local government na Madobi wanda muke yi.
Duniya.
Mai riƙo mun gonan nan da muke ciki ake wannan shooting shine Musbahu. Shi ya riƙe shi amana, yanda ya mun aiki ban taɓa zuwa na yi kuka a kai, kamar yanda aka nuna mishi ya yi ya riƙe. ‘Ya'yana na gidana, kafin fito zan tashi wani zubin ƙarfe 4 da asuba idan ina son ajiye musu abinci kar su takura su shiga wani yanayi. Kafin 5 zuwa 6 na yi da abincin safe har na rana, sannan kuma in tafi ofis wanda kuma customers za su dinga zuwa, ina nuna musu abubuwa da yanda za a tafi da shi, ga yanda za a yi, har ya kai ga yanda za a tallafa mana kuɗi na dogara da kai yanzu wanda gwamnati za su sake shi kwanan nan.
Na'am, taimakawa mata masu noma kenan ko da maza ma.
Da maza ma, eh, da ma 'yan matasa haka.
Kina kiwon dabbobi? Da dabbobi, masha Allah.
Ina kiwon dabbobi kamar kajin da kifi da kuma akuyoyi da wannan tinkiyoyi da in ta kai har da sa.
Kike kiwon su, na'am.
Eh, shanu ba, eh.
Masha Allah. Kamar wane irin alfanu ko albarka kike samu daga wannan noman?
To alhamdulillahi, babu abin da Allah ya bani na sa a ƙasa inda aka kula min da shi yanda na ce, kuma mutum bai kuka da ni ba, zan ga ya riƙe mun shi amana. Kuma ba mu taɓa faɗuwa ba sai dai river. Kuma alfanunsa da zan cewa makamanta sau da yawa in na yi nomar ya fi ga kyauta. Saboda akwai marasa ƙarfi da za su zo su nema, ina da store abinci da zan ajiye, wani zai zo zai nema sai a ɗiba a bashi. Shi yasa kika gani a baya na ce ina neman taimako daga gwamnati. Especially wannan masu Musuluntarwa da nake ɗauka daga wannan guri har Sumaila fa na ana kira nan na zuwa ina musuluntar da maguzawa ɗin.
Kina.
To in bani da ƙarfi, kin gani wani zubin mota ma yake mun ƙaranci. In je ba ma ga abin da zan haɗa da abubuwan da zan kai.
Gaskiya. Da harkar sufuri da kuma
Za kai musu sutura, za kai butoci, tabarma, za kai kayan abinci. Kin ga layyan nan da ya taho haka kazalika za mu kai musu abin yanka don su ji, su samu su ji daɗi, don su ƙara ƙarfafa zuciyarsu akan a cikin addinin Musulunci.
Masha Allah. Yanzu a ƙarshe in kika gama noman nan ko kuma aka yi girbi, ya kike da kasuwar, ina kike samun kasuwar da kike kai albarkatun gonar ko kuma ya kike samun kasuwar?
Eh, muna da marketers masu sai da siyarwa.
Na'am.
Kamar yanzu yanda na kawo Agro Alert ɗin nan a Kano State, shi nake buƙatar gwamnan Kano inda hali ya bani fili wanda zan dinga samun international market ko sau ɗaya a sati ko sau biyu a wata, wanda duk abin da manomanmu suka noma suka kawo sai mu sai da shi a nan gurin a cikin rahusa ba tsada.
Mm. Yanayin ba tsada.
To shi yasa yanzu duk abin da na noma mutane za su gani kayan gashi, amma ana tunani ya zan yi sai da kayan nan, kwata-kwata ba ta sati ko wata komai ya ƙare saboda sauƙinsa.
Kin gama
Haka muke yi, ba ma tsawwala kuɗi da yawa, muna buri da saura abubuwa, kuma muna sayarwa da wuri lokacin amfani da buƙatarsa. Ba ajiyewa za mu yi ba mu ce wai sai kayan ya yi tsada don muna burin riba. A'a, addini bai ce haka ba. Gwara mu fitar da shi lokacin da al'umma suke buƙata, sannan sai shine taimako, kuma zai gani Allah yana albarkace duk abin da mutum yake yi.
suke buƙata da kuma ake da yalwar shi. Ke masha Allah. Saboda in ku duba ƙungiyar ku, kamar ƙungiyar akwai mata da dama. Sai kuma ya zaki kamanta mata da suke aikin gona ko suke aikin gona, suna da yawa ko kuma akwai buƙatar a ƙara samun matan da suke shiga aikin noma?
Eh, suna da yawa, ko sun kai miliyan ba su isa ba. Saboda muna so kowa ya bunƙasa, kowa da kowa ya samu abin dogara da kansa. Saboda matan nan akwai masu matsar man ƙuli-ƙuli, akwai masu yin ƙuli-ƙuli, akwai masu shinkafa da na gaya miki, har ita rake wannan akwai mata masu yi. Kin ga rake muna sararta mu kai kamfani irin masu yin shuga, masu yin sukari na rake da sauran abubuwa.
Masu yin sukari ƙwarai.
Ko tumatiri, akwai mata da muke sayan tumatirin mu ta yi sai a yanke a shanya a samu busassu da tattasai da waye. Duk muna buƙatar ma'aikata, kuma wanda bai san yadda zai ya shiga wannan abun, mu muna koyawa mace ko namiji ko matasa. Duk da abin da ta gani za ta yi, kowane irin sana'a ko tana yi ba ta samun yadda take so. Muna kira irin wa'innan su zo mu zauna mu nuna musu yadda za ta tafi da abun don ta bunƙasa da cin riba ba tare da ta yi asara da yawa ba.
Abin eh ƙwarai, tunda dole sai ta san yadda ake abun kafin ta kama yi, dama sai ta san daki daki ƙwarai kuwa.
Yawwa, eh, komai yana da hanya daki-daki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Amma ba ka da hanyoyin da za ka daga sama ka hauro ba za ka samu yadda kake so.
Sosai.
Sai ka bi abin tun daga ƙasa kana tafe kana tafe har ka yi sama sosai.
Sosai masha Allah.
Kuma ba wani kuɗi mai yawa ne tsububu wanda zai yanzu mutane watakila suna ji na ko sun gani girman gonan waken suya nan da mai wannan da dawan nan, sai su gani to ita kuwa dubu nawa ne ta kashe a nan ko miliyan nawa ne.
Eh ƙwarai, su ce take da shi, eh bari ta fara ita ma.
To albarkan da sa abunka cikin zuciyarka cewa Allah shi zai albarkace ka, shine zai albarkace ka. Akwai gurin da za ka kashe kamar 100,000 da nomar za ki kwasa, in komai ya yi shinkafa za ki kwasa, daga baya za ki samu 500,000. Daga fitarsa daga gonar fa ba sai ya kai wani lokaci ba.
Gaskiya ƙwarai kuwa.
In kika sayar da shi kamar sheshera a buhu an ɗuɗɗura za ki samu 500,000, saboda akwai hectare, acre or basin da za ki amfani da shi da zai baki yawan wannan.
Da su wajen aunawa da kuma ɗaukan mizanin yin abubuwan, gaskiya masha Allah.
Kuɗi ƙalila shi zai yi. Kamar yanzu na cewa 100,000 zai haifa maka 500,000, haka kazalika 50,000 za ta haifo 250,000, haka kazalika 30,000 za ta haifi 100,000.
Eh.
Ka gane?
Amma ga waɗanda suka je suka koya kenan, ba wai su tsunduma cikin abin kai kenan, masha Allah.
Eh.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu a cikin tattaunawar mu ta tauraron mu. Za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya in Allah ya yarda. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa.
Hajiya, ta adadin matasa ko mata nawa ne suka amfana ta sanadiyar ƙungiyar ku da kuma ayyukan da kuke yi?
Eh, alhamdulillahi, aƙalla ba ƙasara ba mun yaye mata sun kai 100, matasa 150 haka, wanda muka san mun yaye ba waɗanda muke cikin training da su yanzu da nuna musu abubuwa da yanda ake cikin harkan.
Inda suke koyan makaman aiki da kuma ake horas da su yanzu kenan.
Eh, eh, shine.
Ya kuke samun matan ko mata da matasan da kuke koyar da su?
Eh, mukan tallace-tallace, mu ce wannan ya gaya wannan, wannan ya gaya wannan. In aka je wani guri kamar mun kafa yanzu something like structure.
Kamar tsari kenan ko matakan unguwa.
Mun ajiye tsari, eh. Local government muna da shugabanni wanda suka zo muka rajista da su da sauran abubuwa. Sannan muka tura su ward.
Kamar su suke wakiltar ƙungiyar ki kenan?
Yauwa, na kowane local government da shugabansa wanda suke riƙe mana ƙungiyar. Duk abin da ake nema su za su dinga faɗakarwa da sauran al'umma da abin da ake ciki cewa gashi fa abu kaza da kaza yake wani. Wani namiji a cikinmu shi zai je cikin gidansa ya gaya matarsa gashi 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 abin da ake cikin, kina sha'awa na baki dama ki je ki same ta, mace ce 'yar uwarki. Shine muke samu daɗa bunƙasa al'umma da suke zuwa gurinmu suke rajista da mu muke amfana.
Hajiya, ganin cewar kun yi aiki da mata da dama, kusan da su kuka fi aiki. Me kike ganin shine ƙalubalen da matanmu na arewa suke fuskanta, kuma ta yaya za a shawo kan matsalolin da suke fuskanta?
Eh, alhamdulillahi, mata dole su samu ƙalubale. Wani zubin akwai abin da za su ce a yi musu, sai mutum ba zai yi daidai ba yanda suke so. Su yi, su yi, su yi, sai sun kawo mun ƙarar ni zan warware abun ko ni in yi maganin don kowa ya zauna lafiya. Shine dai maganin, babu abin da mutum zai yi a rayuwarsa bai samu ƙalubale ko ɓacin rai ko asara. Dole sai an yi shi. Sai dai ni a ƙarshe ni zan warware kowa ya zauna lafiya.
Sai Hajiya, wane irin abinci kika fi sha'awa ko kika fi so?
To alhamdulillahi, abinci kamar dai yanda aka tarbiyar da ni aka goye ni, uwata ta riƙe ni bata taɓa nuna mun na fi son wannan ko ba na son wannan. Sai dai akwai abincin da in kika sarrafa shi ko yaya za ki ji zuciyarki ta yi daɗi. Shine wanda zan gaya miki in dai na haihu ina jego, na fi son abinci tuwon dawa, tuwon kanwa, miyan karkashi ko miyan kuka. Kafin fito daga wanka na gama tuƙa shi da asuba na yi komai, shine zan zo in zauna da yajin daddawa in ci in ƙoshi.
Kin fara saya wannan na
In ci in ƙoshi, idan na ci na ƙoshi sai gani na fi lafiya, na fi ƙoshi, ba na sa wani aiki.
tsinkewa. Yeah.
Ko ranar suna ni nake fara fitowa in girka abinci kala uku ko huɗu kafin al'umma su zo.
Su zo.
Wannan tuwon kanwan nan, tuwon dawan nan ba abin ƙi ba ne. Yana gina jiki, gurbin da ɗanki ya kwanta ya fito, mahaifa ya fito, dole ana so ki toshe shi. To shine special food ɗina, shine abinci na da tuwon tsari. Shine saboda sauran abincin nan da waye baya gabana, amma tuwon dawan nan, tuwon kanwa da tuwon tsarin nan shine nake ci, shine abinci na.
To masha Allah. Hajiya, wane shawara zaki ba matasa da kuma matan?
To alhamdulillahi, shawaran da zan ba matasa da matanmu su ne matasan nan su ne manyan gobe. Da duk abin da za su yi a rayuwarsu, kar su yawanta mutuwar zuciya, su tashi su nemo da kansu. An ce zo ka ci kifi, idan na ce zo ka kama kifi, ya fi in ce maka zo ka ci kifi. Gwara in baka net da abin da za ka je ka kama kifi ka sayar. Wataƙila wanda zan baka ka ci da wanda za ka kama ya fi wanda zan baka ka ci. Ka gan kai ka ƙaru.
Ka iya ka samo yafi ka zauna a baka.
To mutuwar zuciya ko kana bin gida masu kuɗi a je a baka kuɗi kana bara ranka ya daɗe, Allah ja zamaninka, gwara kai ma a ce maka ranka ya daɗe. Su ma ai wahala suka sha suka zama yanda suka zama. Sai ka tashi ka nema za ka samu. Idan baka tashi ka nema ba, ba za ka taɓa samu ba. Shine abun nan harkan gonan nan. Yaro ko matasa ko 'yan mata da suka gani masu zuciya irina, Yanda nake fama da waye, da akwai da babu, da akwai da babu a gona, an zalunce ni, an cuce ni, an bani ɗan iyakaci, an ce shine na karɓa ne, alhamdulillah, kuma Allah ya sa min albarka har ya kai ga wannan. Fata na da mata da mazan da wanda suke so su yi sha'awa wannan, su fito su nema da kansu, da kuɗi ake neman kuɗi.
Gaskiya.
Shine abin da zan iya ba su shawara akan wannan abun nan.
To, alhamdulillah. Na san akwai mutane da dama musamman mata da suke kallon ki a yanzu da kuma za su yi koyi da abubuwan da kike faɗa. Akwai wacce take burge ki ko wacce kike halayenta ko ɗabi'unta suke burge ki daga lokacin da kika taso zuwa yanzu da kike ganin cewa tsarin ta ko yadda take gudanar da abubuwan ta ya burge ki kuma kina sha'awar yadda take?
Akwai ka, saboda uwar ɗakina ce wacce ta riƙe ni har aka min aure a gidansu, ita ce Hajiya Balaraba Ramat.
Wace ce ita?
Saboda ita kanta irin wannan abubuwan da nake yi tana yi, tana kuma taimakawa mata, tana kuma taimakawa 'yan uwa. Da duk inda za a yi ƙungiyoyi iri-iri tana ciki. Gane? Saboda lokacin da na zauna da ita bata nuna min bambanci tsakanina da 'ya'yanta. Ta rungume ni tamkar kamar 'yar cikinta. Har ta aure da ni, komai da aka ce 'ya za ta yi a gidan miji da iyaye za su tsaya mata, sun tsaya mun. In yi wannan, in yi wannan, in yi wannan. Sai daga baya na zo na yi aure, na shiga harkan siyasa, shiga nan, shiga nan, har ya kai na kawo wannan ƙungiya Agro Allah da wata ana kiranta Madam Ngozi Wilfred. A Sabon Gari take, number 5 Sarkin Yaki Road. Ita ce wanda ga ta dai Igbo ce, yare na ne, kuma ba mu san cewa 'yar uwa ba ne, 'yar uwa juna ba ne da.
Je
Sai daga baya tarihi ya taso, ashe da kakanninta da kakannina duk iyaye ne.
iyayensu.
To shine ita ce zan cewa ki je gu kaza, in wani abu na ɗauko na bata, na ce ki je ki raba wa'annan maza ne ko mata ne ko a ina, na ce ta tsaya za ta tsaya ta yi min ba tare da raina ya ɓaci ba. Kuma duk abin da nake so a yanzun da kike a tsaye, na ce ta kawo min maza da mata ko dubu ko nawa ne, za ta kawo min su.
Mun gode ƙwarai da gaske Hajiya da kika ba mu lokacin ki, da fatan Allah ya sa ki fi haka kuma Allah ya ƙara ɗaukakar ki, Allah ya tallafi rayuwarki, amin, Allah ya taimaka.
Amin summa amin. Amin.
To masu kallon mu, da fatan za mu yi koyi da abubuwan da muka ji daga tauraruwar mu, kuma da fatan mu ma za mu zama silar yaɗa alheri a tsakaninmu da kuma al'ummar mu baki ɗaya. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta